Watan Mayun bana, tare da jerin shaidu da bayanansu da takaitacciyar hujja da kwafin bayanai wanda ake tuhuma da sauransu. Hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ce ta shigar da ƙarar a ƙarƙashin ikon babban lauyan jiha. Hukumar dai ta binciki al'amarin ne biyo bayan wani koke da aka rubuta wa gwamnan jihar Kano akan shugaban gidan talabijin ɗin na ARTV, Mustapha Adamu Indabawa. Daga jihar Katsina, hukumar Hisba a jihar ta kama wani ɗan jarida da ke aiki da gidan talabijin na Trust, wani reshe na rukunin kamfanonin Media Trust, Jamil Mabai. An kama Babai bayan ya wallafa wani saƙo a shafinsa na sada zumunta akan take haƙƙin matasa. Da yake tabbatar da kaman nasa a shafinsa na X a safiyar yau, Mabai ya ce ya ziyarci hukumar ta Hisba ne domin wata tattaunawa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, amma aka kama shi. Dan jaridar ya ce tattaunawar da ya je yi akan batun wani mai sana'ar DJ ne da jami'an hukumar suka harba a makon da ya gabata, amma kuma suka tsare shi. An sake gurfanar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele a kan sabbin zarge-zarge guda huɗu da hukumar EFCC ke yi masa. An gurfanar da shi ne gaban mai shari'a Mary Ann Aneni ta babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ya musanta dukkanin zarge-zargen da ake masa. Hukumar tana zargin Emefiele da buga takardun kuɗi ba bisa ƙa'ida ba a sabuwar tuhumar da ake masa. A nan kuma, majalisar dattawa ta ce tana shirin samar da wata doka da za ta sanya ɗauka Kwamitin majalisar akan al'amuran da suka shafi gwamnati, Sanata Allwell Onyeso ne ya bayyana hakan yayin wani taro da shugabannin hukumar da ke rarraba ayyuka ta ƙasa a Abuja jiya. Onyeso ya ce 'yan Najeriya maimakon su dinga tabbatar da abun ko kuma yin bincike akan kowane al'amari da ya shafi ɗaukar aiki a ƙasar nan. Tun da fari, shugabar hukumar Dr. Muhibba Ɗan Kaka ta ce matsalar cin hanci a ɓangaren ɗaukar aiki sabon abu ne a ofishin nasu, inda ta buƙaci 'yan Najeriya inda ta roƙi kwamitin da ya taimaka wa hukumar wajen samun ƙarin kasafin kuɗinta duba da irin manyan ayyukan da ke ƙarƙashinta. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'a da sauran makarantun gaba da sakandare a ƙasar nan, JAMB, ta fitar da ƙarin sakamakon jarabawar UTME ga mutane 36,540 waɗanda a baya aka riƙe sakamakon saboda gudanar da bincike. Hakan na zuwa ne baya ga sakamako 531 da aka fitar a makon da ya gabata, wanda ya kawo jimillar sakamakon da aka fitar zuwa 1,879,437. Mai magana da yawun hukumar ta JAMB, Dr. Fabian Benjamin ne ya sanar da hakan da yammacin jiya Talata. Ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan wasu da aka samu da hannu a duk wani rashin da'a na jarabawar, domin hukumar za ta duba dukkanin faifan na'urar ɗaukar hoto na CCTV da aka sanya a dukkanin cibiyoyinta da aka amince domin sanin laifin da aka aikata ko akasin haka. Ya kara da cewa a ƙarshen wannan aikin hukumar za ta fitar da sakamakon binciken da ta gudanar. An kashe fitaccen ɗan daban nan Umar Modi Modi wanda Usman Modi Modi wanda aka fi sani da Kartawa a ranar Talata tare da wasu mutane huɗu a wani faɗan ta'addanci tsakanin su da wata ƙungiyar 'yan ta'adda a jihar Katsina. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa wanda aka aiki wa da manema labarai ɗauke da sa hannun sakataren yada labaran gwamnan jihar, Gwamna Umar Radda Ibrahim Kaula, a ranar Laraba. Kaula ya ce wata majiya mai tushe ta bayyana faɗan an fara shi ne da misalin ƙarfe 2 na rana, wanda ya hada da tsagin Modi Modi da kuma tsagin Abdulkarim Faca-Faca. Kaula ya kara da cewa tuni aka fara ƙoƙarin ganin an kama sauran 'yan ta'addar da suka tsere.
Manajan daraktan hukumar da ke bada bashi ga ma'aikata, Uzoma Nwabba, ya ce sama da 'yan Najeriya miliyan 1 ne suka miƙa shaidar neman shiga cikin tsarin bayar da bashin makonni 3 bayan an ƙaddamar da shi. Nwabba, wanda ya bayyana hakan jiya yayin wata tattaunawa da wani gidan talabijin na ƙasa, ya ce shirin bayar da bashin an samar da shi ne domin ma'aikata da ke son samun bashi domin yin siyayyar kayayyaki masu mahimmanci. Ya ce tun sanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da shirin a watan Afrilu, adadin mutanen da suka nuna sha'awar shiga tsarin abin mamaki ne. Da yake bayani akan irin ayyukan da zai gudanar makonni 6 da naɗa shi, Nwabba ya ce a shirye yake wajen jagorantar shirin gwamnati mai ci wajen faɗaɗa damar samun bashin ga ma'aikatan da ke sha'awa shiga cikin shirin. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, adadin mutanen da suka mutu sakamakon rugujewar wani gini a yankin George da ke ƙasar Afirka ta Kudu ya tashi zuwa guda 33, yayin da har yanzu ba a ga guda 19 ba. Duk da aikin ceton da ake gudanarwa, har yanzu babu wani mutum da aka sake cetowa. Mutane shida kaɗai aka iya ganewa zuwa yanzu. Masu aikin ceton na amfani da manyan injina da kuma karnuka domin lalubo mutanen da suka makale a hawa na farko da na biyu na ginin. Akalla jami'ai sama da 600 ne, ciki har da wasu daga makwabtan garuruwa ne ke aikin ceton.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Jami'an hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, sun sake faɗaɗa ayyukansu akan masu gudanar da harkokin canji a Abuja da Legas da Kano da kuma Fatakwal. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da darajar Naira ta sake yin rauni idan aka kwatanta ta da dalar Amurka a kasuwannin canji na hukuma da kuma na bayan fage. A kasuwar canji an yi cinikin naira akan naira 1,540 kan kowace dala. Wannan ya nuna raguwar kashi 4.5% ko kuma naira 60 kan kowace dala idan aka kwatanta ta da naira 1,480 da aka canzar a ranar Litinin a kasuwar bayan fage. Shugaban ƙungiyar 'yan canji Aminu Gwadabe ya tabbatar da sumaman, yana mai cewar jami'an EFCC sun fi mayar da hankali ne kan 'yan kasuwar tsaye da ke kan tituna, inda matakin ya shafi 'yan canji masu rajista 'yan kalilan.
Mbappe shine dan wasa wanda ya fi kowa jefa kwallaye a raga wa ƙungiyar ƙwallon ta PSG bayan da ya jefa mata kwallaye guda 256 tun bayan da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar ƙwallon ta Monaco a shekarar 2017 akan kuɗi euro miliyan 180 tare da
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar a daren yau idan Allah ya kai mu, Tarauni da ke Kano zai kasance cikin yanayi na ɗumi akan ma'aunin Celsius 42, yayin da Barkin Ladi a jihar Plateau shi ma zai kasance cikin yanayi na ɗumi da kuma gajimare akan ma'aunin Celsius 31. Daga kudancin ƙasar nan, Ikeja da ke Lagos zai kasance cikin yanayi cida a kan ma'aunin Celsius 33, yayin da Obura da ke jihar Cross River zai kasance a yanayi na gajimare a kan ma'aunin Celsius 35. Daga wajen Najeriya, Addis Ababa zai samu yanayi na yayyafi a kan ma'aunin Celsius 43. Irin ta yau, 15 ga watan Mayun shekarar 2006, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar da cewa za ta mai da hulɗar jakadanci da ƙasar Libya da ke arewacin Afirka. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta kuma yanke shawarar cire ƙasar daga jerin ƙasashen da ke ɗaukar nauyin ta'addanci bayan ta shafe kusan shekaru 30 tana cikin jerin sunayen. Har ila yau a wannan ranar ne a shekarar 1970 a yin Zanga-zangar ɗalibai a jami'ar jihar Jackson, 'yan sanda suka buɗe wuta inda suka kashe ɗalibai biyu tare da raunata wasu 12. A ƙarshe, a irin wannan ranar a shekarar 2006, wani alkali ya tuhumi Saddam Hussein da laifukan cin zarafin bil'adama.